Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mace. Da wannan tunanin suka isa gidan Huda, ta shige ciki, shi kuma ya wuce ya bi bayan 'yan uwan shi maza. Kamar mahaukaci Nusaiba ta shiga kan Mamu, jikinta na rawa, ta zube a gabanta tare da fashewa da kuka ta ce, "Mamu, na kashe daɗi, na shiga uku, na lalace." A ruɗe Mamu ta miƙe ta ce, "Kin kashe shi kamar ya?" Take ta rasa yadda za ta mata bayani, sai shirme take mata da bata fahimta ba. Ta fita ta yi gurin direba ya kai ta gidan ɗan uwan nata, inda ta ga halin da yake ciki. Bata kawo komai a ranta ba, don haka sai suka kinkime shi zuwa asibiti. Cikin gaggawa aka shiga duba shi. "Ɗayi ba ni fa ba zan iya riƙe shi ba, kawai mu je gida, in ya zo da daddare sai mu shige ɗakin su." Wani kallon banza ɗayi ba ta yi mata kafin ta miƙe tsaye ta ce, "Hansiya, ni fa na ga abin da na gani, kuma zan iya komai don na samu biyan buƙatata. In na Hajjo ko Baba Malam ba su isa dakatar da ni ba. In dai akan Rufa'i ne, to ba makawa sai na ji yadda yake, ko da takama da ƙarfi ne zan yi komai don cire kwaɗayina a kan shi." Miƙewa suka yi za su tafi, babbar cikinsu wacce tun da suka fara magana ta yi shiru ta kalle su cikin murmushi ta ce, "Ku je, ina zuwa, zan biya gidan Shahida na amshi books ɗin mas ɗina, kun ji?" Ko a jikinsu suka ce mata, "To Ma'arufa, yau wa ɗayi ba, ki ce wa Inna Hajjo ina zuwa yanzun nan, zan amshi abu ne, ba zan jima ba." In ji Ma'arufa kenan, yaran Hajjo, yayar maman Jannat. Su biyar ne, mata huɗu, namiji ɗaya. Yara uku a cikin sun zama wasu irin fitinannun ƙananan karuwai, duk da suna aji biyar na sakandare idanunsu a buɗe yake, gashi abun nasu babu wanda zai yarda suna haka. Gwara ɗayi ba da Hansiya su sun san kansu suna bin maza, amma Ma'arufa ita nata a ɓoye yake, kuma zuwan wani ɗan bautar ƙasa ne yasa suke ɗan shafe-shafe da ɗan latsa-latsa juna. Bayan haka bata yarda su wuce iya haka ba. Tana ganin 'yan uwan sun yi nisa ya miƙe ta bi hanyar da zai kai ta ofishin malamai maza. Zuwa ta yi ta sallama ta shiga, yana zaune ya miƙe ya zo ya rungume ta. Ya ce, "Na yi tunanin ko kin tafi ne, ashe za ki dawo." Gyaɗa masa kai ta yi, zaro wani ƙaramar kwali ya ɓaro cingom ciki ya jefa mata bakinta ya shiga taunawa. Shi kuma ya nemi guri suka zauna, tura hannun shi ya yi cikin hijabinta ya ci gaba da aikuwa 'yar banza ta juya ta shiga taya shi a hankali, ƙarfin maganin cingom ɗin yake ratsa ta. Hijab ɗinta ta cire sannan ta ɗaga masa rigarta. Dama iyakarsu a matsa su ne, ba ta taɓa cin latsa ba. Ai kuwa malami da ya ga ta shiga hannu ɗago ta ya watsar da kayan kan tebul ɗin ya zare mata wandonta. Komawa ya yi ya rufe ƙofar sosai sannan ya ɗaga mata rigarta ya faɗa shagalinsa. Ɗan uba. Tsabar ta matsu ta ji aiki, kuka ta saka masa, bai damu ba ya ci gaba da latsa ta kafin a yi kai bakin shi ya yi wanka kalmar mai suna sokin. Haba ja'ira, ihu ta shiga yi ganin za ta tara masa mutane, ya yi maza ya dawo kanta ya toshe mata bakinta da nashi kafin ya shiga neman hanya. To ta yi laushi, abin da take jira kenan. Shi kuwa ya cilla kayan aikin shi ciki, a madadin kuka ko ihu sai ma sake miƙa masa ta yi. A cikin mintuna 30 malami ya sami kyautar bajin afri. Sai da suka gama ta dubi jikinta, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba don bata shirya miƙa kanta ba, bata kuma san me ya bata ba. Ta miƙa masa alfarmarta, wandonta ta saka ta fito da sauri, yana kiranta amma ta ƙi sauraron shi. Me za ta ce wa innarsu da babansu? Murmushi gai ɗin yayi sabida ga kyautar da ta yi masa, shi kuma ya saka mata da wata kyauta ta musamman dan yana ɗauke da ƙwayar HIV. Da aurenka ya aka ƙare balle kuma budurwa? Ko da ta isa gida, ruwan tuwon Inna Hajjo ta ɗiba ta je ta yi wanka ta gyara jikinta sosai saboda gurin yana ɗan damunta. Lokacin da ta fito Inna Hajjo na tankaɗan gari, ta wuce ta bata kula da yarinyar ba, sai da ta ajiye bokitin za ta shiga ɗaki nan ne ta ga ƙafarta a ware. Take ta ce, "Lafiya?" Aje tankaɗan ta yi ta biyo ta don tana masifar ƙaunar yarinyar saboda kamar da take da maman Jannat. Shi ya sa take ƙaunar yarinyar. Ko da ta shigo ta kalli yarinyar cikin damuwa ta ce, "Me ya sami ƙafarki haka?" Tsaki ta yi ƙasa-ƙasa kafin ta ce, "A hanyar gidan su Shahida na faɗi a lambatu." Tana gama faɗar haka ta yi kwanciyarta saboda gajiyar da ta yi. Fes Hajja ta gano kan komai amma za ta yi tun da yarinyar haka suka zaɓa wa kansu. Fita ta yi ta faɗa ɗakinta ta fashe da kuka, tabbas abin da ta yi yau ake mata, don ita ta lalata Aliyu, yau kuma nata yaran aka lalata, me za ta ce wa Ubangiji? A gaban gumki tsafi aka ajiye shi inda suka gama kulumbotansu kafin babbansu ya juya gurin saura ya ce, "Wannan ba shi da amfani, amma jugunu zai shiga jikin kowanne, mu kwanta da shi ta baya, bayan an gama a yi ta yanka shi ana zubawa Dundurusu jinin ya sha. Gyaɗa kai suka yi, sannan suka miƙar da Jafar. Ogansu ya yi wata surƙulle ya timu da ƙasa, kawai ya shiga kwaɓe kayan shi ya bi mazaunan Jafar ya aika masa da ihu ya kurma wanda ya tuna masa da Huda da yadda ta yi ta masa kuka. Yana ji yana gani suka haye kan shi kusan su 30 kafin a fara yankan jikin shi ya suma ya fi sau 5, sannan suka ƙyale shi. Kiran gaggawa ka yi wa MD Aliyu zuwa Maiduguri don dole ya tafi tare da alkawarin zai zo har Yola. Kwanan shi 10 da tafiya Faruk da Harun suka bar Lagos zuwa Kwara don Faruk ya ga sanarwa neman a Jidda, don haka suka tafi har gidan kakanta suka nemi iso. Da farko an karɓe su ba laifi, sannan suka gabatar da kansu da kuma dalilin zuwansu. Jikin sarki har rawa yake don an ce an ga jikarsa. Godiya sosai ya yi musu, sannan ya saka aka ba su masauki da abinci. Bayan sun nutsu suka shiga gaida mutanen gidan inda Harun ya yi ta musu gaisuwar surkuta. Kwanan su ɗaya suka bar garin tare da musu alkawarin za su kawo ta. Daga nan Yola suka nufa inda suka je gidan Baba Jimeta ya kai su asibiti saboda abin da Jafar ya faɗa wa Momi ya sa ta faɗi. Sun mata sannu kafin suka faɗa wa Baba Jimeta abin da ya kawo su tare da su alkawarin dawo da Huda. Kano suka nufa, nan ne dai suka tar da tashin hankali. Aliyu mai lafiya ya samu matsala a spinal cord ɗin shi. Babban abin damuwar shine ƙashin bayan shi ya fara lalacewa dan naman gurin ya fara zama wani iri. Tilas aka shiga da shi aiki, amma ina gurin ya buga. Kamar yadda suka yi a sauran gidaje haka suka faɗa musu. Abin mamaki shine duk akawun ɗin Dadi an kwashe kuɗaɗen shi baki ɗaya. Ƙarshe 'yan uwan shi dai su ne suke kula da shi, sun ji daɗin labarin ganin Jannat. Kwanaki 3 tsakani suka koma Lagos cikin kwantar da hankali suka faɗa musu halin da iyayensu suke ciki. Hankalin Huda ya tashi sosai, gashi ba ta samun wayar MD Aliyu. Birkice musu ta za ta gida da Faruk ya tsawatar mata. Jannat kuwa ko a jikinta sam haka bai dame ta ba, cewa ta yi to Allah ya sa mugu irin su su ƙare, kowa ya huta da masu lalata mana ƙananan yara da 'yan mata har da 'ya'yan cikinsu. Wani mugun kallo ya jefa mata wanda ya sa ta yi shirin dole. Washe gari tsawon gidansu suka je, kowace ta kwashi kayanta sannan suka raba wa ma'aikatan gidan sauran. Daga nan Barek suka koma suka sake kintsawa. Ranar kwanan zaune suka yi, suna hira suna kuka har aka kira sallar asuba suka miƙe suka gabatar. Gari na wayewa MD Aliyu na shigowa gidan, rabawa suka so yi kowa ya kai tasa gida, amma dole suka haɗe aka fara kai Huda saboda ciwon mamanta. Har asibiti suka isa, Momi na kwance ta fara bacci, yar ƙaninta ce. La Huda ta ce mata. Zama ta yi akan gadon cikin dauriya ta ce Abba ya tafi, yayana ya tafi, ke ma tafiya zaki yi ki bar yaranki a hannun wa? Anya momin da na sani ne kuwa? To ga Hudar ki ta dawo miki, tashi momi. Bude idananta ta yi ta zuba su kan Huda, rufe su ta yi ta sake buɗe su. Tashi ta yi ta zauna kamar ba ita bace, a kwance rai a hannun Allah. Kuka suka fashe da shi sosai suka na rungume da juna. Cikin kuka ta ce wa Huda ina Hidaya na? Cikin tararradi ta jefa mata tambaya. Dariya Huda ta yi sannan ta ce dakta zaki ce ai tana Sudan za ta zo kwanan nan. Shigowar su Jannat suka gaisa shi ya katse musu kukan murnar da suke yi. Har dare aka sallami Momi saboda jininta ya sauka. Ko da suka iso gida ɗakunansu na ƙasa Momi ta ce mazan su zauna, ita da matan suka koma sama. Tuwon alkama aka yi miyar taushe kowa ya ci. Washe gari sai ga Baba Jimeta ya da kakan su Huda. Kafin wani lokaci gidan ya cika da mutane, 'yan barka, 'yan uwa da abokan arziki. Tsakanin MD Aliyu da Baba Jimeta sai hura hanci saboda kowa na kishin ɗan uwansa. Kwanan su ɗaya suka wuce Kwara, nan kan sun ga abin mamaki don wani shagali aka shirya mai ƙayatarwa sosai aka yi murnar dawowar a Jidda inda ta yi ta kuka. Kwanan su ɗaya suka raka Jannat, abin mamaki sun sami gidan makil da mutane, maza a waje mata a cikin gida. Jannat da Ajidda da Huda suka shiga gidan har maman gida suka je suka gaishe ta. Da yawa matan sai kallon Jannat suke. Nusaiba ce ta shigo ta kalli Jannat ta fita. Ihu ta yi kanta suka rungume juna suna kuka. Nan hankalin sauran iyayensu ya yi kansu, manya da yara duk suka rungume Jannat. Gidan mutuwa ya dawo kamar gidan biki saboda murnar ganin Jannat. Anti Umma take faɗa mata mutuwar babanta, murmushi ta yi ta ce ayya ashe an rage mugun iri, ai ko bai shiru ba ni ce zan ɗaura masa fulo na sheƙa da shi lahira. Kun san abin da wacce ta saba kisan kai?
Duka mamu ta kai mata tana zaginta da ƙaniyarta, ita ko dariya ta yi. Nan suka keɓe aka ba su ɗakin su. Nan Nusaiba ta fashe da kuka tana faɗa mata abin da ya faru. Dariya Jannat ta yi sannan ta ce, Allah sarki ƙanwata, ai kare kanki kika yi, ni ce Allah bai bani damar kare kaina ba, don su biyu suka kwanta da ni, shi da ɗan uwansa. Sannu, na taya ki murna. Sako mata zance Anti Zulfa ta yi, nan ta ce mata ta baki wani kinci. Gyaɗa kanta ta yi cikin sanyin jiki ta ce, amma an kai ni asibiti na ji labarin ya rabu da ita ai kafin ya rasu ko. Can ta matse musu duk wannan hirar da suke a kunnen Baba Muhammad suke. Take ya gano irin laifin da kanin shi ya aikata. Shiga ɗakin yayi ya zauna ya fara musu nasiha, sannan ya roƙe shi da su ɓoye sirrin su kar wani ya sani ya goranta musu. Bayan addu'ar bakwai su Huda suka bar garin tare da rakiyar samarukansu. Bayan wata 2 Jannat ta shirya sai kura gurin Hajjo. Da ƙyar ta sami gidanta, tana shiga ta samu ana buga rigima har da 'yan sanda da 'yan hizba, wai ɗayi ba da Hansiya sun yi wa ɗan gidan dagaci fyaɗe a hanyar shi na dawowa daga makarantar, bayan shi da ƙugun shi suna ciwo. Da ƙyar Jannat ta kashe rigimar, inda ta je gidan dagaci ta yi masa aman kuɗi, 'yan sanda ma ta sake musu bakin aljihu tare da 'yan hizba. Take kes ya mutu. Zama ta yi ta kalli Hajjo yadda ta koma, murmushi ta yi sannan ta ce, kin san wace ce ni? Tara kwalla ta yi sannan ta ce, ko a cikin duhu na san ke yar Fadima da Aliyu ne. Haka ma ya wadatar mama. Ta rasu ne, ni kuma rayuwata ta lalace, shi ma wanda kika lalata ya mutu, ba wannan ba ne ya kawo ni. Ina son zani Nijar ne, ba ni adres ɗin Baba Yawale. Koɗar Jannat bata ji ba dangane da halin da Hajji take ciki da yaranta. Hasali ma cewa ta yi alhakinsu ne yake bibiyarta. Miƙewa Hajji ta yi jikinta na rawa ta zo kan yarinyar tana mata sannu. Limshe idanun Jannat ta yi cike da baƙin ciki. Mace ɗaya ta wargatsa musu rayuwa, gashi abin da bai tsaya iya su ba har da 'ya'yanta da Nafi'u da Sayyid su ne kawai ƙananu. Miƙewa Jannat ta yi, ina ganin ki shirya ta mu je asibitin Kano. To 'yan nan tunda kika zo kike ɗawainiya da mu ba za ki gaji da mu ba ne? Hajja ta faɗa yayin da hawayen baƙin ciki ke bin fuskarta. Murmusa mata Jannat ta yi sannan ta ce, babu lokaci fa, ki hanzarta. Cikin 'yan lokaci ƙalilan har ta gama kintsa yarinyar suka fito tare da yi wa kishiyarta sallama. Sun samu malam a waje suka masa sallama. To Faruk, me zan maka? Yarinyar nan dai mace ce kamar sauran mata, amma ka ce kai tsoronta kake ji. In ji kakar Faruk kenan. Shafa kan shi yayi cikin yar dariya sannan ya ce, kai hajiya na, kawai ban san ta inda zan fara bane, amma kar ki damu, tawa ce ai. Yauwa, ka je gidan babanku kuwa? Ta sake jefa masa tambayar tare da tsare shi da ido. Cikin jin haushi ya ce, a'a ban je ba. Zaro ido ta yi cike da mamaki take ta ɓata ranta kamar za ta fashe da kuka ta ce, ya yi kyau, ba zan sake maka dole ba, kar ka je dan ba ni bace na haife ka, da a ce uwarka tana raye da za ta iya saka ka ka yi kuma ta hana ka ka hannu. Miƙewa ta yi ta bar masa falon, jin ya yi cike da damuwa yana zaune a gurin, sam baya ƙaunar ganin kakar tasa ta yi fushi da shi. Miƙewa ya yi ya bi bayanta, tana zaune a ɗakinta kamar ba na tsohuwa ba. Zuwa yayi gabanta ya durƙusa kamar zai fashe da kuka ya ce, hajiya na, fushi kika yi da ni, ki yi haƙuri, yanzu zan kira shi na gaida shi, ba zan kuma ba. Shafa kanshi ta yi cike da tausayin shi, tabbas an cutar da shi amma ba ta tunanin ƙyale shi ya watsar da mahaifin shi shine mafita. Duk da laifin har da nashi da na baban shi, amma da ke Allah ya warware komai cikin ikon shi, har mahaifin shi yayi nadama kuma har ya zo neman su shirya da Faruk. Fir ya ƙi sauraron baban shi, dole ya haƙura ya koma, amma duk shekara yana zuwa tsakanin shi da Faruk sallama, amma babu wani jituwa. Murmushi yayi sannan ya ta ce, ni ba fushi na yi da kai ba, kawai bana jin daɗin ganin kana nuna ƙiyayyarka ga mahaifinka ne. Faruk, idan duniya da gaskiya kai ma mai laifi ne, amma laifin na Lukman ne. Kawai ka yi ƙoƙarin mantawa da komai sai ka samu sukuni. Jinjina mata kai yayi sannan ya miƙe zuwa ɗakin shi ya kwanta yana nazarin abin da ta faɗa masa. Sannan a hankali ya haɗa inda ta ce masa yana da laifi. Shi ma ya shiga neman inda laifinsa yake, kutsawa ya yi ya shigo abin da ya faru shekarun baya. Faruk Lukman Ringim shine cikakken sunan shi, mahaifin shi ɗan Ringim ne da ke Jigawa, shi ma ya fito daga babban gida ne a garin. Karatu ya kai shi Cairo, Alhaji Lukman Ringim, inda ya haɗu da Humaira, mahaifiyar Faruk, ya auro ta. Balarabiya ce da ke ya zauna a can na wasu shekaru, ya yi aiki da Karatu sosai kafin suka dawo Kano da zama don ya samu aiki a nan ɗin. Suna da shekara 5 da aure Allah ya ba su haihuwar Faruk, yaron da aka ɗauki son duniya aka ɗaura masa. Shekarar Faruk 4 Humaira ta rasu sakamakon barin da ta yi, sai riƙon yaron ya koma gurin iyayen Humaira don lokacin Lukman ya zauce sabida zafin mutuwar matarsa. A hannun Hajiya Rauda Faruk ya zauna har ya gama firamare ya shiga sakandare. Tsakanin shi da baban shi akwai soyayya mai ƙarfi don baya wata 6 bai leƙa shi ba. A nan gida kuwa abokai da 'yan uwa suka tasa shi a gaba ya yi aure. Cikin ikon Allah ya auro wata 'yar Kano mai suna Hafsat, wacce suka samu shekaru guda da ita, gurin haihuwa ta rasu ta bar masa yaro Lukman. Ya ji mutuwar Hafsa don ita ma kamar Humaira take. A hankali ya ci gaba da kula da yaran shi har dai ya sake haɗuwa da Falmata, ya je ɗaurin auren abokin aikin shi a Maiduguri. Da ƙyar ya saki jiki da ita, inda har ya tura manya suka shiga maganar su. Wata 2 tsakani aka ɗauro aure aka kawo ta, ita ma ba ta da matsala. Inda aka fara samun matsalar shine da Alhaji Lukman ya faɗa harkar siyasa, nan ya shiga lafiya yana barinta, ita kuma Allah ya yi ta mabuƙaciya ce, a nan suka fara samun matsala. Ta nuna masa ita ba za ta iya haƙuri ba ko zai ɗauke ta suna tafiya tare, amma abin takaici ko kula ta bai yi ba, sai ta fara azumi kuma tana samun sauƙi. Wata rana ta shiga kasuwa ta haɗu da wata ƙawarta na makaranta, a nan suka gaisa suka karɓa adireshin juna. Bayan wani lokaci matar ta kawo mata ziyara, bayan sun yi hirarsu ne shine Falmata ta kawo mata damuwarta ta faɗa mata. Aiko tana jin haka ta ce mata, to ni dai iya gaskiya zan faɗa miki, ki tashi ki fara neman hanyar taimakon kanki, don mazanmu su ma ba waliyai ba ne, babu yadda za a yi mutum ya tafi wata duniya bai da mai rage mishi zafi, kawai ki tafi ki fara neman abokin haɗin. Sam da bata amince da shawararta ba, sai daga baya yadda ta ga inda ya dawo yake mata kukan ya gaji da sauransu yasa ta kira ƙawarta ta faɗa mata ta shirya. Bugun farko wani yaro matashi ƙawarta ta kawo mata bayan Alhaji ya tafi Jigawa domin neman damar tsayawa ɗan majalisar tarayya. Yaron idanun shi ya buɗe akan mata, ya san yadda zai sarrafa mace komin girmanta kuwa. Lokacin da ta ga yaron ta raina shi, amma da suka keɓe sai da ta jinjina masa. Sannan a hankali ita ma ta zama jar wuya, ta riga da ta zama wata iri, dan a hankali ta shiga bin yara, ba ta damuwa da manyan maza sai yara. Ana haka Faruk ya zo gari hidima sosai, bata taɓa ganin shi ba tun da ya shigo gidan take ta raina mazan da ake hulɗa da su. Ta fara masa wani irin hidima sosai. Haka Alhaji zai yi tafiyar shi ya bar su. Sam Faruk bai da sake da mutane, musamman yadda ya fara ɗago ta, sai ya shiga fita maƙotansu gidan su Muhiddin dan zama. Shi ma lokacin ƙanin baban Muhiddin ɗin ya lalata shi, inda yake neman yaron ta baya. Har wani lokacin Muhi yakan tsokane shi amma baya yarda, sai ya daina fita ya shiga ɗakin su ɗaya ya kulle shi, duk bugun da za ta wa ƙofar shi. Lokacin shekarunsa kusan 25 dan yana masters ɗin shi ne. Wata rana ya dawo daga masallaci ya manta ƙofar a buɗe, ya shiga wanka. Yana cikin wanka ta zo tana ganin ƙofar a buɗe, ta koma ɗakinta ta goga wani turare sannan ta shige ɗakin shi. Bata yi wasa da damar ta ba, ta faɗa ban ɗakin lokacin har ya gama wankan zai fito kenan. Ta rungume shi yana yunƙurin ture ta, kawai ya shaƙi ƙamshin turaren cak, komai na kanshi ya tsaya. Take ya shiga biye mata tun a ban ɗakin har suka fito waje. Abinka da wanda bai taɓa ba, jikin shi har rawa yake, sai da ya samu kanshi a jikinta sannan duk wani tunanin shi ya dawo. Bai tsaya ta samu nutsuwa ba ya ture ta, dan shi ma bai samu nutsuwa da ita ba. Kawai tunanin matar baban shi ne ita ya zo masa, amma munafuka ce, bata bar shi haka ba, sai da ta ci gaba da goga masa turaren, dole ya biya Rima aka sha kiɗa. Sai da komai ya kammala ya fashe da kuka yana mai shigewa ban ɗaki, ita ma kukan gulma take. Da ƙyar ya samu kanshi suka yi alƙawarin ba za su sake aikata haka ba tare da ɓoye sirrinsu. Amma gurinta ba haka ba ne, don kullum da tuna yadda Faruk ya ja ta a shimfiɗarsa take, ko da baban shi ya dawo sai ya ji duk ya damu. Ko kwana 3 Alhaji bai yi musu ba ya koma, gashi yanzu ba wani kulawa da ita yake ba. Ƙarshe haka ta shiga shafa turaren ta je ƙofar Faruk wai tana son abu. Yana shaƙar ƙamshi zai gigice har sai ya kasance da ita sannan zai ji nutsuwa. A hankali idan Faruk ya buɗe da matar baban shi, duk abin da suke bai taɓa binta ɗakin ta ba, sai dai ta biyo shi. Wata rana cikin dare Alhaji ya dawo har zai wuce ɗakin shi sai yayi tunanin leƙa ɗakin ba ta ciki, har ban ɗaki ya fita ya leƙa ɗakin Faruk. Tun kafin ya shiga yake jin nishinsu da ihunta. Buɗewa ya shiga, a nan ya ga abin da ya dame shi, da ke makira ce, ihu ta saka tana dukan Faruk tare da kuka. Juyawa yayi ya ga mahaifin shi a tsorace ya sauka a kanta, ita kuma ta janyo bargo tana kuka. Fita baban yayi ran shi a ɓace, can sai gashi da ƙaramar bindiga ya shigo. Lokacin Faruk shi ma kuka yake. Ita ce ta lura da Alhaji ya shigo da bindiga, take ta miƙe tana mai jan bargo ta lulluɓe jikinta ta ce, "Ni ya fi dacewa ka kashe saboda ban san me zan ce ba. Dan mijina ya yi lalata da ni ba da son raina, amma ya yi amfani da ƙarfin shi ya kawo ni ɗakin shi, ta ya duniya za su yarda da ni?" Zubewa ta yi a gurin tana kuka. Yadda bindigar yayi ya rungume ta suka bar ɗakin, ya kai ta ɗakin shi a cikin daren ya kori Faruk daga gidan fata-fata. Da ƙyar Faruk ya samu kuɗin jirgi a gurin wani abokin baban shi. Tun da ya koma da baƙin cikin abin da baban shi ya yi masa sai ya faɗa bin matan banza. Tun kakan shi bata sani ba har ta zo ta gani da idanta ta yi masa faɗa sosai, amma ina. Bayan shekara 3-4 da faruwa haka Allah ya tona asirin Falmata da yaron da ke wanki kayan Alhaji. Nan ya yi mata shegen duka ya kore ta. Kai tsaye asibiti ya je aka duba shi bai ɗauke da komai. Daga nan ne ya shiga da na sanin abin da ya yi wa Faruk, inda ya shiga bin shi yana neman yafiyar shi, amma fir Faruk ya ki kula shi. Har zuwa da ya haɗu da Jannat. Wannan lokacin an kira shi baban shi bai da lafiya, shine ya zo duba shi. Wata ƙaddarar ta sake haɗa shi da Jannat, ƙarshe gidan da bai je ba kenan saboda baƙin ciki. Ajiyar zuciya ya yi tare da gyara kwanciyar shi. Dole ya je Kano ko don gyara kuskuren shi. Makale take da wayana tana magana ƙasa-ƙasa kamar za ta yi kuka. Ƙunƙuni ta fara kafin ta ce, "Adda, ni fa na gaji da Sudan, zan dawo gida gurin momina, ina kewarta. Yanzu fa ina aji ɗaya a jami'a kuma ki ce ba yanzu ba." Kamar ta fashe da kuka, "Momi ki bashi haƙuri, amma ni kam ina da wanda nake so kuma yana so na a haka. Kin ga babu amfanin juya masa baya. Huda, ban ɓoye mishi irin rayuwar da kika yi ba, asali ma ya karɓe ki a haka, to me na damun kanki? Kawai ni dai hankalina ya fi kwanciya da Adamun ne, amma ba zan miki dole ba, duk wanda ya yi miki shikenan." Tana gama faɗin haka ta bar falon, ita kuma ta shige ɗakinta. Shiru Huda ta yi tare da sunkuyar da kanta, hawaye na bin fuskarta. Ƙaran wayarta ne ya katse mata kukanta, haɗiyewa ta yi sannan ta ɗauka ta ce, "Hi lady Haufa." Ya ilahi Hauwa, me na kuka kuma? A madadin ki zama cikin happiness sai kuma sabon tension. Shiru ta yi kafin ta ce, "Addu'a zaki ci gaba da yi, ai dole sai kin yi istibra'i, sannan idan da hali mu haɗu a umara mana, ina son zuwa ni da momi, zan faɗa wa Jannat." To shikenan, Allah ya yi mana jagora. Limshe idanunta ta yi tana jin damuwarta ta ƙara samun mafakar siyasa a zuciyarta. Kuka take kamar ranta zai fita, ji take ina ma za ta iya kashe kanta babu zunubi da ta yi haka, don kawai ta huta da baƙin cikin da take kunsa dare da rana. Yau ‘yarta ta cikinta ne ɗauke da ƙwayar cuta, ga kuma cikin. Kallon Jannat ta yi kafin ta ce, "Firdausi, hakki mugun abu ne, hakkin Aliyu da Fatima ne, ya zan yi da rayuwata?" Rarrashinta Jannat ta yi sannan ta fito jikinta a sanyaye. Tabbas inda ranka zaka sha abun mamaki, musamman ma da ta ji yadda yarinyar ta samu ciki da ciwon. Barin asibitin ta yi, motarta da aka kawo mata daga Lagos, wayar ta ce ta yi tsawa ta ɗauka tare da cewa, "Salam lady WhatsApp." Ba labari kawai sai bad news. A Jidda ta kira tana kuka wai za a mata auren dole. Ni ma dai kusan matsalar kenan nake fama da ita. Please ki nema mana wata hanya mana. In ji Huda. No way, kawai ku amshi zaɓin iyayenku ya fi albarka. Kin ji matar ministan fetur? Zan danna miki a shari'a yar bariki kawai, Huda ta faɗa a fusace. Allah Huda, ina ji a jikina MD ba mijinki ba ne, shi wance mai furfuran ne mijinki, kuma za ki dawo da kanki ki faɗa min. Kashe wayar Huda ta yi ranta a ɓace. Saƙo aka tura wa Jannat da cewa, "I love you feel Jannat." Taka birki ta yi a tsorace sabida ba a taɓa faɗa mata wannan kalmar ba, gashi kuma da ɓoyayyen namba. Wanda aka cika mata kunne da shi ne yasa ta figi motar a guje. Murmushi ya Maccido ya yi kafin ya ce, "Jimeta, Hudar kake shakka?" Eh Maccido, dole na ji shakkar ta, yarinyar idanunta ya buɗe sosai wallahi, kuma na kasa rabuwa da ita har kwanan gobe. To shikenan, ka ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Ni dai kamar na zaɓa wa Abdulwahab dan na fahimci suna son juna, Allah ya bada zaman lafiya. Haka suka fi ci gaba da tattaunawa wani lokaci. Rungume wayar yayi bayan ya tura mata saƙon karta kwana na I love you, ji yake har ya anshe shi ma. Don haka ya shiga shirya kayan shi tsaf a jakar tafiya. A ranar aka sayo masa tiket ɗin tafiya, sallama yayi da kakar shi sannan ya bar ƙasar washe gari. Faruk kenan. Kusan wata guda kenan da suka ɗibar jininsu suna bawa dundurusu, ga kullum sai sun kewaya Ta kan shi. Yayi baki ya ƙara muni, ya rasa yaran shi, dukiyar shi, ya rasa kujerar gwamna da yake hari, babu komai sai wahala. Duk ya ƙare sai kashi. Abin da ya fara damun shi shine yadda yake kanjamewa. Dole suka yanke shawara a je a wullar da shi a bola. Haka suka yi kuwa, aka je aka wullar da shi. Ko yaya ya nishi kayan cikinsa ne yake zazzagowa, ga tsutsa da suka ci jikin shi. Ƙuda kuwa suka ce dawa Allah ya haɗa mu, suka yanyame shi suna cin rabonsu. Kwanan shi 5 aka zo aka samu gawar shi ta yi baƙi ƙir. Momi na gurin aiki aka je aka ɗauko ta, tana ganin gawar shi ta ce ayya wallahi ban san shi ba. Ta juya ta bar musu gurin tare da Allah wadaran masu hali irin nashi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mace.